Danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Kamo mutum in ba ya tsare shi a bashi kuɗi in ba ma da an ka koyar da shi ba.
Wa ya koya wa mutum?
Ga masu kama 'yan uwanmu muna biya muna amsowa.
Suwa kenan?
Ga su 'yan sa kai suna kai ma jami'an tsaro kuɗin da a gehi suna te suna cin hanci, sai ba ka da laifin komi a kama ka a yanke ma hukuncin ɗauri kaza, ba ka da laifin komi kaddan. In an ka tambaye ka sai a ce ma karmamin gona, a yanke ma hukuncin shekara 10 ko a ce ka bada 500,000. Ai mina ne dole in kana da su ka bada, tunda kana tsoro a ɗaure kare da rai ba kai komi ba. Ni na ina iya baka tabbaci kabban Qur'ani nan duk ina iya rancewa, duk shi Emiyan Shinkafi ya sani, duk wani hakimi da a Shinkafi ya sani, uban ƙasa Kwaka Kurya ya sani, uban ƙasar Kwari ya sani. Mahaifina saboda karmamin gona, na rance da Allah ya shekara 7 yana shekara da mutum guda. Ce karmamin gona wanga in kabban Qur'ani na ina iya rance ma shi.
Yana ni?
Yana shari'a. Shekara 7 karmami wanga na gona wanda za ka azo ga kai. Duk kotun Najeriya har Abuja ba inga bai zo ba. Don Allah ya adalci ce. Duk da inga an ka zo, na rance da Allah ina waya sahiya gidanmu mun saniya 40 ko 100 misali, amma sai da ni gane su nage 20. Yau a ce wanga sarki ya yi sammaci ka tahi, yau a ce gobe wanga ya yi. Abu rubuce ki ba aje ba ƙarya ba ce. Su ɗan ga sarakunan da ni faɗa ma ka je ka bincike su. Shekara 7 wallahi ina iya baka wanga tabbacin. Ina iya baka kuma ina iya kawo wanda an kai shari'a tun ban da wayo aka yi hannu wayo. Sannan nan magana gonaki da aishe muna noma duk ƙasa ƙasa gaba in ga uwayenmu ba su zo wurin shari'a ba. Sannan shi ɗaya Shinkafa zan ma faɗi ban ga al'amari. Shi ba abin da bai san da shi ba. Sannan ya san mu lokacin da uwayenmu na zaune wurin nan ba ɓarayi ba ne, ko ba a taɓa kawo mai kitsin wani ɓarawo wurin nan ba. Suka je suka kai muna shanu birni, suka kashe muna ƙanne, suka tozarta mu. To mu me rage gare mu? Ba ka da wata hukuma da za ka kai kuka, ba ka da wani wanda za ka zo ka ce ma wani taimaka mana, sai dai kai ka za hannu kai ta kuka. Ai kullum gajiya ka kai da kuka, dole ka tsaka shahi hawaye kai tsaye.
Ce har ka kai ga naɗin sarauta. Yau duk sarkin da kaka so, hakimin da kaka so naɗawa, kana iya cire hakimi ka naɗa hakimi. Shin gaskiya ne?
A ɗan farko
A kawo garin da na cire wani sarki ni naɗa wani, a hidda batun siyasa ko kuma a hidda magana banza. Yanzu ai akwai mai gari na wanga garin. A tai a tambayi, a samu mutane su je su tambaye shi. Turji ya zo gare shi ya cire mai sarauta. Sannan magana sarkin Gangara da aka cewa na naɗa su, na naɗa su, sarkin na yaka kwana wannan naɗa Gangara ko can yake gihi. Su mutane duk masu wannan magana mutanen banza ne. Yan siyasa ne na ƙoshe da abin da suka so suka faɗi. Saboda sun san dai ba don jama'a suke yi ba. Amma an da tashi da Allah yana ta Turji ya cire sarkin Gangara, ya ji ya naɗa wani, ya yi ya yi. To ina yake wanda ya naɗa? Wani ne ya naɗa? Wa ya kare? Wa ya zo an kai zaman da shi? Wa ya zo an kawo sarkin bisa fada sarauta? Wa ya ce sarkin Gangara bai riƙo? Wane ne a kawo shi?
Wannan sulhu da yanzu kuke cewa a fito a yi, kuna cewa a yi ne saboda bala'in da kuke ciki na sojoji da suke ta kashe maka mutane. An ce kai ma an kama ka, akwai lokacin da aka ce kai ma an kashe ka, ko kuma aka ce dai inda kake ajiye makamai an kona. Wannan dalilin na operation na sojoji ne yasa kuke neman wannan sulhu?
To yanzu inda an kona bindigogin nan ba sanduna bane ka isko ni da su, kuma baka isko ni ina kuka ba, kuma nan ba shanu bane ka isko kusa garin. Ka duba baya na nan duka al'umma ne, duk kuka kaga suna yi. Shi wanda ya faɗi shi a kamo shi, ina ga Turji yana kuka. A ya kamata ma gwamnati ta kame shi ta ɗaure shi. Shi wanda ya ce ya kamo Turjin bai gwade shi ba, ya kamata hukuma in don Allah take ta kame shi ta ɗaure shi.
Amma an ce an ƙone gidanka.
An ƙone gidana? A an ƙone, to ni gina garan. Gina garan balle ya ƙone gidana. Ga geza nake ga icce. A an ƙone gidana, ni da ƙarƙashin duci ga icce. To an ƙone ni.
Ba haka ba.
Gini garan. Banda ko buka banda ita ni wallahi. Ni ƙarƙashin duci gidana yake. Kuma duk wanda zai ka tambaya zo ka ina ya kai ka ƙofar ni. An dai ƙone gidan iyayenmu waɗanda ba su ji ba su gani ba. Kuma talakawa za su iya baka labari an zo gidajenmu can ruggage an ƙone 'yan yara waɗanda ba su wuce haka ba. Amma wai magana an kashe mu na tsofaffi. Duk ce ina iya rintse ma da Allah da ya halicce ni. Wallahi na san abin da Allah kuma na san abin da a Qur'ani. Ce ma ina iya rintse ma da shi dajin ga tun da wannan jirgin ke yawo.
Wallahi tun da yake yawo, wallahi wallahi ina iya rantse ma da Ƙur'ani, mutum dai mai ɗaukar bindiga wanga, wallahi da ɗaya rana taɓa kashe yaro ɗaya. Da ɗaya rana. Duk shekarun ga da kaga yana zakkuwa, in ka ban Ƙur'ani ina iya rantsewa wannan dajin namu. Amma in ka ce mace, mace wagga mace, mace mai ciki ko mai goyo wadda jirgi ya kashe, ta haya kyarga. Ga jirgi yau ya kwan nan, gobe ya kwan nan, jirgi na iko shi ko da jirgi zai zakkuwa ban gidana ina taure wata haraka. To zaune nake ba gini garan ba, balle a ce jirgin na ya ga inga nake. To kwamfuta aka jikina, balle jirgi ya ga turji. Wannan duk maganar banza ce.
To amma wannan an ce operation ɗin da ake yi ɗin shi yasa kuke ƙoƙarin ku fito ku ce a ajiye makamai, saboda kuna jin zafin abun yayi muku yawa.
Abun ya muna yawa, kai da ba a zaka an ka buga ba, an ka wa wani abu kawai kai ka tuwa a ce an matsa ma. Mu abun da yasa muke son a yi sulhu, jami'an tsaron Najeriya su kashe mutanen da ba su ji ba su gani ba, 'yan sa kai su kashe su, mu 'yan bindiga mu je mu kashe su ba bisa duka ka'ida ba. Saboda mutanen da mun fahimci abin da sun maida su abun kamar siyasa. Magana wai a ce wani jami'in tsaro ya zo ya matsa mana, duk shin da baki aka matsa min mutum? Ba a matsa ma mutum da baki in don Allah za a yi. Don hakan ga su tsaya su yi harkar gaskiya, su ɗauki duk ɗan Najeriya ɗan Najeriya ne. Amma magana wai jami'an tsaro sun matsa mana don shi muke son sulhu, to in suna ganin kamar kuma don haka nan ne, to mu muna iya zuwa gi hannun mu mu basu da 'yan yara su yi kai.
Ci gaba da yi ba.
A yabi ko shekara 3 su gani. Kai da baka halicci mutum ba za ka kashe shi. Sannan inda yaƙin bindiga na karewa, ai galibi ta koma daidai. Kuma da mun ga irin da abin nan ƙasan nan a ga ƙungiya Taliban da ba ta ƙwace mulki ga Amerika, inda bindiga na sa a kai ƙarshen matsala. Sannan duk abin da muke yi, Boko Haram ta himu ita da ba abin da ba ta wa jami'an tsaron Najeriya ba su kai ƙarshen ta ba, balle mu da annan ne ɗai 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 ɗai, icce icce, wanga can wanga can, yaushe jirgi zai kashe mu? Ya dai kashe wanda bai je bai gani ba. To kai ni sai in kwanta nan ya kashe ni? Wallahi ni duk jirgi tun da ya kaza kuwa bai taba ma halbi kusa garan ba. Kusa garan ma in ji halbi ne, sai dai in ji shi can ko in ji iska na ya wuce, amma ban taba jin halbi ne ba kusa garan.
Amma sojojin ƙasa fa da suke shigowa?
Ina?
Ba su shigowa wajen ka?
A ni ban ga sojojin.
Baka taɓa yin faɗa da sojoji ba kai?
Ni na taɓa yin faɗa da mai rago. Muka ɗauki tun da sassafe, muka ɗauki yini guda, tun ƙarfe 8 muke bugawa da shi har ƙarfe 5 na maraice. Ya ji wuya ya ban mu. To tun daga ranar ni ban taɓa ganin jami'in tsaro ya zo gidana ba, sai dai in na je bariki ɗinsa na same shi, amma ban taɓa gani ne gidana ba gaskiya. Sai dai in ya bi saman jirgi sama ya wuce. To ka ku ga wannan ban cewa bai.